Ba da gudunmawar waɗannan muhimman kayayyaki ga mazauna gidan yarin na Gusau dai wani ɓangare ne na cika alƙawuran da gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi a lokacin da ya kai wata ziyarar aiki a wannan gida. Kayayyakin dai sun ƙunshi buhu 100 na shinkafa da buhu 100 na masara da barguna 150 da tabarmi 150 da kuma gidan sauro 150, kazalika da katan 60 na omo. Babban limamin masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau, Sheikh Said Aliyu Mai Kwano, shi dai ne a hukumance hannunta wannan tallafi ga kwantarolan hukumar kula da gidajen yari mai kula da jihar Zamfara, Ibrahim Shehu, a madadin gwamnan.
Hannunta kayan da mai girma gwamna Dauda Lawal ya bayar domin kawo wannan gida, ina hannunta su ga mai daraja kwantarola na jiha.
Sheikh Mai Kwano, wanda har ila yau shine shugaban kwamitin nan da gwamnatin jihar Zamfara ta kafa don gano dabbobin sata da kuma hannunta su ga masu su, ya kuma sanar da aniyar gwamna Dauda Lawal na soma aiwatar da wani shirin ciyarwa na musamman ga mazauna gidan kason da za a riƙa gudanarwa a kowane mako.
Kowane sati za a yi abinci a zo tare da goyon bayan shi controller, mu shigo mu rarraba abincin ɗaki-ɗaki. Wannan yana ɗaya daga cikin ayyukan jinƙai na mai girma gwamna Dauda Lawal. Haka muna godiya da haɗin kai da kuma karɓo da muka samu ta hannu bibbiyu.
Kwantarolan hukumar kula da gidajen kaso ta ƙasa mai kula da jihar Zamfara, Ibrahim Shehu, wanda ya karɓi wannan tallafi, ya jinjina wa gwamna Dauda Lawal bisa damuwarsa ga halin da mazauna gidan kason suke ciki.
Gaskiya wannan lamari ni ban taɓa ganin sa ba a rayuwata, a ce gwamna da kanshi ya ware wasu lokuta zai dinga turowa ana ce da prisoner, ban taɓa ganin na farko kenan. Zan iya cewa kai ita ce ma ta farko a Najeriya. Ba za ka muna ma mai girma gwamna godiya akan wannan tausayawa da ya ma wa'annan bayan Allah da suke gidan yari. Ubangiji Allah taimake shi.
Tuni dai aka raba barguna da tabarmi da kuma gidan sauro ga waɗanda aka kawo waɗannan kayayyaki domin su, inda kuma shugaban hukumar kula da gidajen yarin na jiha ya ba da tabbacin za a yi amfani da sauran kayayyakin yadda ya kamata. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.